Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Biyo bayan wata sa'insa da ta wakana tsakanin ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike da wani jami'in sojan ruwa AA Yerima. Yanzu haka ministan tsaro Muhammad Badaru Abubakar ya sha alwashin bincika lamarin tare da baiwa jami'an tsaron ƙasar nan cikakkiyar kariyar da ta dace. Sai dai wani masanin doka, Barista Hamza Nuhu Dantani, ya fayyace hurumin da kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya baiwa ɓangarorin biyu.
A fuskar doka, in ka duba ɓangarorin biyu, ta ɓangaren Wike da ɓangaren babban hafsan soja wanda ya ritaya, duka akwai kurakurai a ɓangaren su.
Majalisar Dokokin Jihar Kano ta tabbatar da rahoton da ƙungiyar Tarayyar Turai ta AU wacce ta koka kan yadda ake karkatar da tarin jami'an 'yan sanda wajen baiwa 'yan siyasa da manyan mutane kariya, a maimakon ba da fifiko wajen tabbatar da tsaron dukiya da rayukan al'umma.
Duk an je an tattare jami'an tsaron wajen mu mahukunta da sarakuna da malaman addini da mawaka, dan ga nan kowa yana kallo, ana mawaki ma yana da dan sanda, ana mai jiniya, sai ka ga ya taho, wallahi sai ka ɗauka wani gwamna ne.
Yayin da jam'iyyar NNPP ke cewa ko a jikinta kan asarar da take tafkawa na ficewar 'yan majalisar tarayya, jam'iyyar APC da ke baiwa wakilan matsugunni ta zargi madugun Kwankwasiyya da yi wa mabiyansa kafar ungulu waɗanda suka hango haske da kuma hanya mai ɓullewa cikin jam'iyyar ta APC.
Saboda ba za ka iya zuwa ka riƙe mutane a jam'iyyar da na farko sun yi imani jam'iyyar nan tasu babu ita, domin an kai su kotu, akwai rigingimu.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Salisu Baffayo ke muku lallen marhaban ta cikin wani sabon shiri na Kowane Gauta da ke kunshe da tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na kashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda sashe na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba da dama.
You heard of who? Than me.
Sir, I'm an officer. I take to orders.
No, that you take illegal Okay.
Three-star general. You can't say no. That means
You can never develop this property. I will not allow it.
No problem, sir. I'm only acting on my orders.
If you want to kill everybody, kill everybody. I was in school. You are not in school.
Sir, you can't shut me up.
Will you keep quiet? Get a big fool.
You can't shut me up, sir. I'm not I'm not a fool, sir.
You are a big fool. You think you can shoot anybody like that?
Sir, I'm not a I am not a fool, sir.
You are a big fool. Who are you?
Wani ɓangare kenan cikin faifan bidiyon da ya karaɗe kafafen sada zumunta a Talatar da ta gabata da aka hango ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike cikin tawagar jami'an tsaron da ke bashi kariya na sa'in sa da wani matashin sojan ruwa, Laftanar AM Yarima. Cacar bakan da har ta kai ga an jiyo ministan na furta kalmomin da ke nuna zagi ko cin mutuncin sojan sakamakon rashin bashi damar kutsawa cikin harabar wani fili da ake takaddama a kai tsakaninsa da wani babban jami'in soja mai ritaya. Cikin faifan bidiyon dai an jiyo aman waɗansu jami'an tsaro da ke bawa ministan kariya na taya shi wannan rigima tsakaninsu da matashin sojan. Wanda kuma tuni lamarin ya zama abin tattaunawa tsakanin al'umma da har ta kai ga ministan tsaron ƙasar nan Alhaji Muhammad Badaru Abubakar ya lashe takobin za a bincika arangamar da aka yi tsakanin takwaransa na birnin tarayya da kuma jami'in sojan ruwan. Yayin da yake zantawa da manema labarai a wannan rana ta Laraba, Minista Badaru ya ba da tabbacin shirin ma'aikatarsa da kuma rundunar sojan ƙasar nan na baiwa dukkanin wani jami'i da ke aiki bisa doron doka cikakkiyar kariya. Shi ma tsohon hafsin sojin ƙasa Laftanar Janar Tukur Buratai mai ritaya, cikin wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, ya bayyana abin da Wikin ya aikata a matsayin wani babban kuskure da ke barazana ga makomar tsaron ƙasar nan. Domin kuwa cin zarafin jami'in soji a bainar jama'a, a cewar Buratai, ba ƙaramin nakasa zai haifar ga dakarun da ke sadaukar da rayuwarsu domin kare al'ummar Najeriya ba. Har ma tsohon sojin ya buƙaci kan lallai Nyesom Wike ya nemi afuwar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu matsayinsa na babban kwamandan askarawan dakarun tsaron Najeriya. Amma daga ɓangaren masana doka sun ce sun hango kurakurai daga dukkanin ɓangarorin biyu kan wacce takaddama ta fili da ta wakana. Domin kuwa a cewar lauyan nan da ke fafutukar kare haƙƙin ɗan adam, Barista Hamza Nuhu Ɗantani, kamata ya a ce tsohon sojan ruwan ya ɗauki matakin shigar da ƙara kotu. Daga ɓangaren Wike matsayinsa na ministan birnin tarayya Abuja kuwa, a ganin baristan halayyarsa ce ke ƙara fitowa fili da har waɗansu ke ganin ya game da daidai shi, cikin wani salo kenan da Bahaushe ke cewa mai laya kiyaye mai zamani.
A fuskar doka, in ka duba ɓangarorin biyu, ta ɓangaren Wike da ɓangaren babban hafsan soja wanda ya ritaya, wannan mai filin wanda ya ba da umarnin sojoji su zo su yi tsare wajen nan, duka akwai kurakurai a ɓangaren su. Na farko, shi soja, a matsayinka na soja, in akwai dambaruwa akan wani fili ko akwai case akan wani fili da kai kake tunanin filinka ne kuma gwamnati tana so ta ƙwace kenta, abin da ya kamata ya je kotu, zai iya neman oda a tsaida su Wike da kuma duk wani wanda yake ƙoƙarin cewa filin nashi ne ko wani abu, sai kotu ne za ta iya fayyace gaskiya. Bangaren kuma Wike da ya zo wajen, ya kamata ya san wannan yaron, tunda yaron ya faɗa masa, wannan yaron sojan ya gaya masa cewa ni ina bin umarni ne, tsayawa na ne da kuma zuwan mu nan bisa umarni ne. Soja kuma an san shi da bin umarni. In ka duba sashi na 218 kundin tsarin mulki kenan, ya ba wa shugaban kasa ikon ba da oda ma sojojin Najeriya. In bacin shugaban kasa, ba wani wanda yake ba da iko sai sojoji yan uwansu, that is superior nasu wanda suke sama da su. Kuma umarni a gidan soja kaman doka ne. A baka umarni baka bi ba, kaman ka saba doka ne. So akwai tanade tanaden hukunci hukunci da yawa a gidan soja idan baka bi wannan umarni ba. To yaron nan da ya zo, shi ba yayi laifi ba. In ma kana so ka ga mai laifi, shine zaka je ka taba mai asalin filin wanda ya ba da umarni a zo a yi gadin wannan. Kai Wike, a matsayinka na babban jami'in gwamnati mai wakiltan gwamnatin tarayya, a matsayinka na minista, idan ka zo ka tadda wannan abun, sai ka ja girman ka, ka je ko kotu ko kuma ka je ka nemi wani hanya da zaka samu ku kawo maslaha akan wannan abun. Amma ka je kuma kana zagin mutum, a mutum yana da uniform, kana zagin shi, kana ce mishi fool, kana ce mishi you should get out of that place. Ka gane, wannan kalmomin nan shine ma ya ja hankalin mutanen Najeriya har suka nuna cewa Wike yau ya samu daidai shi.
Barista Hamza Nuhu Ɗantani kenan, lauyan da ke fafutukar kare haƙƙin ɗan adam a Najeriya. Wani ɓangare da wannan takaddama ke haskawa shine ƙarfafa rahotannin da binciken kwakwaf ke tabbatarwa na bayyana dalilan gazawar gwamnatin tarayya na gaza magance matsalar tsaro da ke ci gaba da ta'azzara a matakai daban-daban. Rahoto na baya-bayan nan shine bankaɗar da ƙungiyar tarayyar Turai ta EU ta haska cikin wannan wata na Nuwamba, da ke fayyace gano cikin jami'an 'yan sanda 371,800 da ke aiki a wannan ƙasa, an karkatar da fiye da jami'an 'yan sanda 100,000 wajen kare 'yan siyasa da manyan mutanen da ake kira VIP, a maimakon a ba su damar kulawa da tsaron lafiya da rayukan al'umma. Har ma dai ko da wannan rahoto ko babu, abu ne da ke bayyana a zahiri da al'umma ka iya alƙalanci daga yadda 'yan siyasa ke jibge jami'an tsaron a gidajensu, da ma waɗanda ke yin rakiya cikin ayarin kwamboi ko kuma yayin wani gangamin taron 'yan siyasa. Ko da cikin wata tattaunawa da muka samu damar yi da shugaban masu rinjaye a zauren majalisar dokokin Kano, Honorable Lawan Hussaini Dala, ya bayyana takaicin yadda aka bar jaki ana dukan taiki, domin kuwa a ganinsa kamata yi a ce an gabatar da wani tsari ko doka da za a tattare jami'an tsaron domin aika su guraren da suka dace.
Yau a ƙasar nan mai waƙa ma, mawaƙi, maroƙi ma ana ba shi soja da 'yan sanda suna jiniya. Akwai shahunan malaman da jiniya ake musu da 'yan sanda da sojoji ana bin su a ƙasar nan. Dan mawaƙi mai waƙa kawai ne masu mutum mulki waƙa da 'yan siyasa yana da 'yan sanda. Saboda lalacewar Najeriya. Yanzu nan da kuɗinka kawai sai ka ba da kuɗi a ringa baka 'yan sanda su bar inda ake wannan abun.
Kaga mai ciwo daban, mai shan magani
Mai shan magani daban. Duk an je an tattare jami'an tsaron wajen mu mahukunta da sarakuna da malaman addini da mawaƙa. Don ga nan kowa yana kallo, ana mawaƙi ma yana da ɗan sanda ana mai jiniya, sai ka ga ya taho, wallahi sai ka ɗauka wani gwamna ne, amma waƙa kawai yake yi, kuma ga jami'an tsaron inda ake da buƙatar su an bari.
In har wannan yana ɗaya daga cikin matsalar, kuna da rawar da za ku taka wajen ganin an kawo ƙarshen ta.
Tsayi ya wuce shan kai. Ni dan majalisar dokoki ne na jiha kaɗai, amma inda matsalar nan take, su mahukunta da suke da iko da jami'an tsaro, shugaban ƙasa da brigade commandants ɗinsa da GOC da chief of army staff da waye da IG, gwamnati daga tarayya za ta yi tsari na hana duk wannan.
Shugaban masu rinjaye a zauren majalisar dokokin jihar Kano kenan, Honorable Lawan Cediyar 'yan gurasa da ke wakiltar mutan Dala a zauren. Wannan ce ta kawo mu kan sha'anin siyasa da har yanzu ake ci gaba da samun masu tofa albarkacin bakinsu kan jinginar da tantance Injiniya Abdullahi Ramat da zauren majalisar dattawan ƙasar nan ya yi, biyo bayan waɗansu ƙorafe-ƙorafe da zauren ya ce ya karɓa kan buƙatar da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya mika musu domin naɗa shi mukamin shugaban hukumar da ke kula da hada-hadar wutar lantarki ta ƙasa. Batun da Honorable Sani Ma'azu Sharaɗa ya shigo ɗauke da wata nasiha kan waɗanda ke da gurguwar fahimta kan DSP Barau Jibrin da ake ɗorawa alhakin shirya maƙarƙashiya kan wancan tsaiko da aka samu.
Da yawa za ka ga ana samun mutane da suke zuwa neman wani matsayi a matakin gwamnatin tarayya. Idan mutum ya fuskanci 'yar turjiya, to maimakon ya kaddara abin al'amari ne na Allah, watakil ko Allah bai so shi da wannan abin a lokacin ba, to kuma sai mutum ya matsa.
To wannan matsawar da shi da irin mutanen da suke tare da shi sai su riƙa kuma yin waiwaye, su riƙa ganin kamar ko wani ne. To wannan ya kamata mutane su riƙa miƙa al'amarinsa ga Allah. In ka samu Allah ne, in ka rasa Allah ne. Kuma shi DSP Barau yanzu a matakin gwamnatin ƙasa ba mu da irinsa. Da haka yanzu shi ya zama kamar juji ne shashirgi. Kowanne abu itaso a matakin gwamnati, mutane sai su riƙa ganin kamar ko da wani yawunsa ko da wani wata gudunmawarsa wajen ko samun ko rashin samun. To ya kamata mu yi masa kyakkyawar fahimta. Mutumin da akalla na haɗu da Adamu Karkasara SLA ɗinsa ya ban wani littafi, akwai sunan mutum sama da 6,000, akalla sama da mutum 3,000. Waɗannan mai girma DSP Barau ɗin nan shine ya sama musu aiki permanent and pensionable.
Honorable Sani Ma'azu Sharaɗa kenan, tsohon PA ga tsohon kakakin majalisar wakilai ta tarayya Murgayi Gali Umar na Abba. Shi ma dai Ahmad Koch mai kwata ya shigo domin tsarkake Sanata Barau daga wancan zargi. Har ma mai kwatan ke haƙurƙutar da masu ƙoƙarin ratayawa sanatan arewacin Kanan jakar tsaba domin kaji su bi shi.
Shi Barau kowa ya san mutum ne na gari, mutum ne mai kyakkyawan hali, mai kyakkyawar aniya. Barau duk inda yake baya abu wanda zai zama na mugun aiki, sai dai na alhairi. Dan haka duk wanda yake ganin Barau ya tsare mai wani abu, Barau ya yi haƙuri. Barau ba wanda ya tsare wani abu. Duk wanda kaga yana son Barau, alherin Barau ne yasa yake son sa, ba wani abu ba. Dan haka wanda ake tunanin cewa Barau ya sa a hana shi mulki ko wani abun nan, a'a, gashi da kansa ya fito ya ce ba ruwan Barau. Al'umma Annabi sun fito sun faɗa ba ruwan Barau. Kai wanda kake so kai Barau kage, mu ba abin da za mu yi ma, mun riga mun barka, ka je kai ta yin duk abin da za ka yi, amma ba ka hana Barau duk abin da Allah ya niyyar ba ka ita ba. Muna gaya ma, dan haka mu a jam'iyyar APC ba mu da wanda muka sa a gaba sama da Barau Jibrin Ai Maliya, saboda alherikan da yake tabbatarwa da su a jihar Kano gaba ɗaya, portfolio local government, ba wai Kano ta Arewa ba. Da wannan nake jajantawa 'yan kasuwar Singa abubuwan da suka same su, muna musu addu'ar Allah ya mayar musu da alheri. Da wannan nake kira da mai girma Bola Ahmed Tinubu a zo a kawo bayan Allah nan ɗauki.
Daga da a cikin jami'ar APC su Ahmad Coach mai kwata, shi ma Yusuf Midfielder ya ce daga yadda ake ci gaba da samun haɗin kan jagororin jam'iyyar, ba za su taɓa zuba idanu wani ya shigo ya zame musu wake ɗaya ba ta gari ba.
In yaba wa distinguished bulldozer Sanata Barau Jibrin da ka mana maganin jagora mai sunan turmi na Amerika.
To amma ba ka ganin cewa jam'iyyar taku ta APC da kanta tana cikin ƙalubale wanda in ba a yi wasa ba zai iya kawo wa shi kansa sanatan naku tangarɗa?
Jam'iyyar APC babu rigima, domin duk jagororin nan muna tare da su. AA Zaura namu ne, Gawuna namu ne, Baffanya namu ne, Kawu Sumaila namu ne. Don haka muna tare da duk jagororinmu, amma magana ake ta waye yake tiritiri da jam'iyya yau shekara 3. Mu ma mun fara jin alert daga wannan watan. Muna gode wa Sanata Barau Jibrin. Ba za mu yi wasa da sadakar yalla ka fito kana taɓa mahibba ta sanata ko aikin alherin da sanata ya yi ba.
Anya kwa mai sauraro ya yarda da kai, kwai zargi mai ƙarfi akan shi sanatan naku ma cewa yana hana ko yana ba da damar korar waɗansu 'yan arewa daga mukamansu don gwamnatin tarayya.
Sharri ne da kage. Sanata da yake ba wa mutane ayyukan yi, yake taimakawa al'umma a jihar Kano, sanata da yake bacci da ido ɗaya saboda taimako, ba za mu yarda da 'yan kage da sharri ba.
Yusuf Midfielder kenan, ɗan jam'iyyar APC a jihar Kano. APC da Mustapha Jeje Sheka daga karamar hukumar Kumbotso ke zagayen kuturanka nawa cikin waɗansu ƙananan hukumomi da ke ƙwaryar birni. A zagayen nasa nema ya ce ya gano wani haske a sanatoriyar Kano ta tsakiya.
Muna da 'yan takarkaru masu mutuntaka yanzu kamar a Kano Central, idan ka je ka ɗauko Abbas Sani Abbas, dalilai masu yawa wanda ya kamata izo ya wakilci al'ummar jihar Kano, musamman Kano Central, a matsayinsa na ɗan takarar sanata. Ɗan siyasa ne mai mutunci, ɗan siyasa ne wanda ya taimaki al'umma, ɗan siyasa ne wanda ya san mutuncin 'yan jam'iyya, ɗan siyasa ne wanda in ka je ƙaramar hukumar Gwale, duk wani mai mutunci da daraja da san al'umma ba shi da aiki da ya wuce masa fatan alkhairi. Ko mu nan cikin jihar Kano, duk mai son jihar Kano ta rabauta da jagoro nagari, ya kamata mai girma Abbas Sani Abbas, lokaci yayi da ya kamata ka fito ka wakilci al'ummar jihar Kano, musamman Kano Central. Muna roƙonka dan girman zatin Allah ka fito ka yi takara ta sanata, saboda mai al'umma duk wani mai mutunci a jihar Kano yana girmama ka, yana tare da kai, yana maka fatan nasara. Daidai lokacin da kujerar mu ta Kano Central take cikin tsilla-tsilla, al'umma ba sa samun roman demokuraɗiyya. Matukar aka ce kai ne ka zama ɗan takara ko ka samu nasara a kujerar sanata ta Kano Central, na gaya maka al'ummar Kano Central aiki ma sai dai ku ba wasu 'yan zone ɗin.
Yayin da 'ya'yan jam'iyyar APC irin su Mustapha Jeje Sheka ke yaba wa jagororinsu. Shi ko Buhari Garba, sakataren ƙungiyar muryar al'ummar Jigawa mazauna Kano, na ganin yabon gwani ya zama dole.
Magana yake kan irin tarin ayyukan da ya ce ya gano gwamnan Kanawa Abba Kabir Yusuf na aiwatarwa.
Duba da irin ayyukan alkhairi da ke shimfiɗa a wannan jiha ta mai albarka, tun daga kan gyaran makarantu da ake, ɗiban malamai da aka yi kwana-kwanan da kuma biyan iyayen yan fansho, to wannan abun ayaba masa ne. Muna matuƙar godiya da fatan alkhairi. Sannan muna ɗan ƙara jan hankali da mai girma gwamna a ɓangaren tsaro na wannan jiha ta mai albarka, ya kamata a ɗan ƙara ƙaimi duba da yanayin yan nan bandit sun fara shigowa wasu local government a cikin Kano, kamar irin su Shanono da dai sauransu. Duba dai wata jihar da aka fara irin wannan crisis ɗin, duk daga irin wannan ƙauyukan ya fara, to ya kamata mai girma gwamna dama musu ana yi kuma jajircewa a yi yadda ya kamata. Sannan muna yaba shi ma ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Nasarawa, a Honorable Yusuf Imam Ogan Boye, bisa yadda yake kula da 'yan wannan ƙaramar hukuma, tun daga kan makarantu, a ma'aikata da ake ta tire da su, shi ma ba za mu ba su a baya, ginin makarantu, da kuma shi kanshi dan majalisar jiha na wannan ƙaramar hukuma ta Nasarawa, Honorable Hassan Hussein, shi ma muna ta ganin aikin alkhairi da ake a mazaɓu 11 da muke da su a Nasarawa, tun daga kan titina, ruwan sha, samar da gine-ginen makarantu, asibitoci da sauransu. Shi karan kanshi dan majalisar jiha na Nasarawa, Injiniya MB Bello, to shi ma dai ba za a bar shi a baya ba.
Ba ga Bahar Garba kaɗai ba, shi ma ɗan kasuwa Ilyasu Koki ya bakunce mu domin aika wa gwamnan Kanawan wani saƙo kan aikin wata hanya da ya ce lalacewarta ta kai ga al'ummar yankin na buƙatar agajin gaggawa daga gwamnatin.
Ga hanya a nan titin na Tsahare, mai girma gwamna, akwai ƙuri'a mai ɗimbin yawa, sama da mutum miliyan 2 ne a wannan gurin, suna buƙatar hanya. In aka ce damuna ta yi, wannan gurin, mai girma gwamna, mutane suna cikin haɗari. Mai cikin an ɗauko ta, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Mai girma gwamna, akwai abubuwan da ba za su faɗi ba saboda halin da al'umma suke ciki. Domin me? Sai da na je na gani, wannan hanya tana buƙata, mai girma gwamna, a haɗe da wannan titi da ake na Gayawa ya tafi har na Ɗahare. Wannan al'umma suka ce in sanar da ƙorafinsu ga mai girma gwamna, tunda Allah ya sa mai girma gwamna mai jin koken al'umma ne, musamman talakawa masu ƙaramin ƙarfi. To wannan titi na Ɗahare, mai girma gwamna, a taimaka musu, ɗanbin al'umma ne a gurin. Don Allah, mai girma gwamna, a taimaka musu. Na san kai mai jin kukan al'umma ne, saboda ni na je gun da kyar na bi hanyar nan a ƙoshe na ta ba ma da na rayuwa ce ta kama ni, saboda hanyar ba ta da kyau, gargada ta yawa. A taimaka al'ummar da suke wannan gurin.
Ilyasu Koki na ficewa sai shi ma Nasir Zof Fage ya shigo domin yaba wa jagoran gwamnatin Kanan. Ko da yake bai gushe ba sai da ya tsallaka karamar hukumar Dawakin Kudu domin tabbatar da irin roman demokuraɗiyyar da ya ce mutan yankin na sharɓa ƙarƙashin shugabancin ƙaramar hukumar.
Muna godiya ga zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, saboda irin aikan alkhairi da yake yi wa al'ummar jihar Kano. Sannan ya zama wajibi mu isar da saƙon Dawakin Kudu Local Government ga bisa ciyaman ɗin nan nasu da yake ayyukan alkhairi, Honorable Sani Ahmad Mai Rago. Babu abin da za mu ce mai sai alkhairi, sai fatan alkhairi a gare sa. Saboda ayyukan alkhairi da yake, banda irin rijiyoyi da yake yi na hasken rana, gashi a yanzu ya ɗauko titi ya yi shi a mazaɓar ɗan Bagina. Banda wannan titi, ya zo ya sabunta wani asibiti na shagata a mazaɓar Yargaya. Wannan bawan Allah, ba abin da za mu ce masa sai fatan alkhairi ga al'ummar Dawakin Kudu. Sannan muna godiya ga jagora Alhaji Rabiu na Goggo, jagora na Dawakin Kudu Local Government na jam'iyyar Kwankwasiya, irin ayyukan alkhairi da yake wa al'ummar Dawakin Kudu, babu abin da za a ce sai godiya. Mai girma ciyaman da mai girma jagora, muna daɗa da jaddadawa da wannan bawan Allah Ibrahim Tanko, mutum ne jajirtacce, mutum ne da yake yi da kuɗinsa da lokacinsa, jagora ne shi ma na wasu mutane wanda ya to da su daga jam'iyyar APC ya shigo jam'iyyar NNPP Kwankwasiya. Muna addu'ar kuma da izinin Allah da shi za a ci zaɓe nan gaba idan zaɓe ya taho. Shi yasa muke ganin Dawakin Kudu ta ɗinke, babu wata ƙorafi a Dawakin Kudu.
Nasir Zaffage kenan, ɗan jam'iyyar NNPP a Kanon Dabo. Kanan da gamayyar ƙungiyoyi masoya Sardauna ke ci gaba da karɓar magoya baya domin taya murna ga tsohon gwamna Malam Ibrahim Shekarau yayin bikin cikarsa shekaru 70 a duniya. Cikin waɗanda suka kai wannan ziyara har da ƙungiyar 'yan kasuwar waya ta Farm Center da Kabiru BBC Dala ke jinjinawa tare da yin waiwaye kan asasa kasuwar 'yan waya da ta zame wa Kanawa abin alfahari a yanzu.
To, mune wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya kawo mu wannan gagarumar ziyara wacce wannan ƙungiyoyi daga kasuwar Farm Center kuka kawo wannan ofis na gamayyar ƙungiyoyi domin ku miƙa saƙon fatan alherinku da wannan gwalagwalan shekaru da mai girma Sardaunan Kano ya yi a matsayin damammaki da Allah ya bashi ya raya shi ya shekara 70 a duniya. Na farko dai, ko ba komai, jawabin da kuka yi ya ɗauki hankalina, kuma wannan kasuwa ta Farm Center daga nan har Allah ya naɗa duniya, matuƙar ɗan adam yana rayuwa a filin duniya yana sana'a, Malam Ibrahim Shekarau Yana da gwaggwaɓar lada, kuma ladan da zai ci gaba da bin sa har a ranar alkiyama. Zan tuna lokacin da aka ce a koma kasuwar Farm Center, mutane bore suka ringa yi suna cewa ba za su koma ba saboda yayi nisa. Yau ga kasuwa ta zama miliyoyin mutane ne suke amfanarta.
Alhaji Kabir BBC Dala kenan, shugaban gamayyar ƙungiyoyin masoya tsohon gwamna Malam Ibrahim Shekarau, wanda a yanzu ke matsayin jigo a jam'iyyar PDP babbar mai hamayya. Da wannan kuma mu kalli wacce ake ciki a jam'iyyar NNPP mai mulkin Kano da ta samu kai na zaizayar magoya baya. Da yanzu haka alƙalma ke nuni da Kwankwasiyar ta yi asarar kujerun 'yan majalisar tarayya har guda shida. Labari na baya-bayan nan shine ficewar wakilin birni Injiniya Sagir Koki daga jam'iyyar. Rashin da jam'iyyar NNPP ke ganin ba ta da asara, kasancewar sun san Kwankwasiyya murucin kan dutse ce. Har ma Honorable Zakar PA Doguwa da ke magana da yawun jam'iyyar anan Kano ke ganin lokaci alkali ne, kuma yana nan tafe da kowannensu zai girba abin da ya shuka.
Mutane ne sun ƙoshi da ni'imar Ubangiji amma ba su gode masa ba. Kuma ina so in tabbatar maka, duk wanda ya raina tsayuwar wata to ya hau ya gyara in zai gyaru. Ita Kwankwasiya kafin Allah ce. Mutanen nan har yanzu bai isa ya faɗa maka cewa ga laifin da tsarin Kwankwasiya ya masa ba. Mutane ne wanda muka tura su wakilcin al'ummar Abuja, sun kasa wakiltar al'ummar, sai suka koma wakiltar kansu. Ta kai gabar da ana yi musu farashin na abin da za a ba su dan su koma wata jam'iyya daban. Amma dai lokaci alkali, muna nan da rai da lafiya, in Allah ya da lokaci zai zo da za su gane cewa duk abin da suka shuka za su girbe shi. Kuma ƙarya daban, gaskiya daban. Babu wani laifi da aka yi wa wani daga cikin su ya fita a jam'iyyar nan. Shi yana ɗaya daga cikin wanda ba dakatarwa aka yi ba, ba kora aka yi ba, amma duk tsalle-tsallen da yake yi muna kallon sa, yadda in zai tafi gidan Bola Ahmed Tinubu ya cire jar hula, in zai tafi gidan Abbabuci ya cire jar hula, in za su tafi ya cire jar hula, in ya dawo Kano ya sa jar hula. Duk irin wannan abubuwan sun shayi muna kallon su, amma lokaci ne yasa da kansa ya tsani kansa ya fita daga tsarin jam'iyyar NNPP. Jam'iyyar NNPP ba ta yi masa laifin komai ba, kuma hakan ba zai rage jam'iyyar NNPP da komai ba, domin mutanen yankinsa da mutanen mazaɓarsa da mutanen ƙaramar hukumarsa suna tare da tsarin nan na Kwankwasiya ƙarƙashin jagorancin madugun ɗariƙar Kwankwasiya, Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, da adalin gwamnati Ramadanan gwamnati, Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf.
Yayin da jam'iyyar NNPP ke bayyana matsayinta ta bakin Honorable Zakari Fiye Doguwa, ita kuwa jam'iyyar APC da Honorable Ahmad S. Arwa ke matsayin sakataren yada labaranta na ganin duk wata waƙiya da ake ganin ta faɗa wa Kwankwasiyar ba komai ya haifar mata da hakan ba, face yadda lissafin siyasa ya rikicewa madugun Kwankwasiya, Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso.
In kai la'akari da jan kafa da shi Kwankwasa yake yi musu a cikin tsarinsu na Kwankwasiya, zai nuna maka a fili duk wanda yake da wani buƙata a gaba zai ƙoƙari ne ya fita ya je nemi bukatarsa, saboda ba za ka iya zuwa ka riƙe mutane a jam'iyyar da na farko sun yi imani jam'iyyar nan tasu babu ita, domin an kai su kotu, akwai rigingimu. Idan suka ci zaɓe a cikin ta ma za a iya zuwa a karɓa a kotu, saboda lokacin da ya faru a Zamfara, kana ji kana gani, APC kujerun ta kaf, jam'iyyar PDP a wancan lokaci aka je kotu suka karɓa. To Kwankwasa ya ƙi yadda kamar ya shiga cikin jam'iyyar, kuma ya ƙi yadda ya kama mutanensu ya haɗa su waje guda a su yi abin da ya dace. Kawai shi tunaninsa me zai samu, me za a yi masa. Ai ko shi kansa Abban yana da tunanin ya shiga cikin APC, yana da tunanin ya zauna da 'yan APC. Ko aji an kai la'akari da yadda Abba ya gaisa da Ganduje, mai girma shugabanmu, jagoranmu, a airport lokacin da zai yi tafiya, ai zai nuna maka a fili cewa akwai kima, akwai mutuntawa. Shi Abba yana so ya mutunta 'yan APC, yana so ya tafi tare da 'yan APC, yana so kuma ya zauna lafiya da su. Amma shi Kwankwasa ne bayi da buƙatar yin haka, kuma yana ganin ya yi gwamna ya gama, so wani ba zai tashi ba. Irin abin nan ne, wato a mushe gizaka an ce ya mutu yana ba yara tsoro. Shi Kwankwasa ya gama, ya kamata duk wanda ya kai shekara 70 din wannan, shi ma a shekarar nan mai zuwa zai cika shekara 70, to ya bar matasa.
Sakataren yaɗa labaran jam'iyyar APC na Kano kenan, Honorable Ahmad S. Arwa. Duka da ya akan wannan hali na sabata juyatta da siyasar ta samu kai, a gefe guda su ma mabiya jam'iyyar PDP irin su Aminu Gurgu Mai Fulo na takaicin yadda butulci ke taka rawa a gidajen imanin siyasar jihar Kano.
Wataƙila da ke da ni sai yadda da ni cewar duk jihar Kano waye san ma Injiniya Sagir Koki da Rabiu Musa Kwankwaso ya bashi jam'iyya, ya bashi certificate, ya ci zaɓe. Amma wai yau kai co Ya bijire tafiyar Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Haka in aka dinga lissafo ma mutanen da suka ce amanar Dr. Rabiu Musa Kwankwaso kadai ba zai ci ba, da na Dr. Malam Ibrahim Shekarau, amma ba bani listin Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Yau ka duba Rabi'u Suleiman Bichi, wadda ake zargi da aminci da mutuntaka, yau ya bijire Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, yanzu yana jikin Abdullahi Umar Ganduje. Ka duba Azumi Gwarzo, da mutunci da mutuntaka, kwamishina kala uku Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, amma yau ya bijire masa ya tafi wajen Abdullahi Umar Ganduje. Haka Aminu Daban nan, hatta mai fula saboda gwamnatin Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, sai da Aminu Dabo ya bata fili saboda kyauta da kyautata, amma yau suna gindin Abdullahi Umar Ganduje. Kai co, haka Dr. Malam Ibrahim Shekaran nan, yau mutanen da suka yi aminci da gwamnati da mutuntaka, amma suka bijire da tafiyar Dr. Malam Ibrahim Shekarau saboda kawai ba shi da gwamnati. Ba ni Sani Rogon nan, wanda cewar shi ne ma ake zargi ya kori Sani Lawan Ƙofar Mata daga Pilgrim Board saboda jin ƙarfin gwamnatin Dr. Malam Ibrahim Shekarau. Haka shi kansa ma Salihu Sagir ta kai, sai da Malam ya ka da gwamnati saboda ƙauna da mutuntaka akan ma Salihu Sagir ta kai, amma yanzu yana wajen Abdullahi Umar Ganduje. Sai mu ce kai co da wagga siyasa wannan zamani, Alhaji.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Da waɗannan kalamai na Alhaji Aminu Gurgu mai fulo da ke matsayin jagoran hamayya a siyasar gidan tsohon gwamna Malam Ibrahim Shekarau muke naɗe tabar shirin a wannan rana. A madadin dukkanin abokan aiki Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Dalhatu, Murtala Abdullahi Dansudu da Ummu Suleiman. Ni Salisu Baffayo da na shirya na gabatar ke fatan mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.